Da ni da Rarara, waye bidiyon update ɗin sai fita Babiyana, cewar Sadiya Haruna. 'Yan Kwankwasiya sun ragargaji Professor Yusuf kan taɓa Madugu. A halin yanzu dai sai da Sadiya Haruna ta yi magana, inda ta ce da ita da Dauda Kahutu Rarara da kuma Babiyana, waye ne bidiyon sai fito. A kwanaki dai Babiyana ta so ta tona asirin Sadiya Haruna da kuma Rarara, Allah ya rufe musu. Wanda hakan ne Sadiya Haruna da yanzu update ɗin Babiyana ya fito ta mai da martani. Wanda hakan ne ya ja ta ce da ita da Babiyana yanzu waye wani duniya ta yi wa atishawa tsaki, sannan kuma ta so ta tona mata asiri da ita da Rarara, amma hakanta bai cimma ruwa ba. To gashi yanzu aniyarta ya koma kanta, inda take bankaɗo asirin mutane, take ta tattauna musu asiri. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga faifan bidiyon ku gane wa idon ku yadda abubuwan suka wakana, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Babiyana, ba burin ki zo ki tozarta ni da Dauda Kahutu Rarara ba. How market, Babiyana? Da mu da ke yanzu wa ya tozarta idon duniya? Wa ya tozarta? Wa ya ce Allah ba Allah ba ne? Babiyana, you never see anything. Jama'a, ga wanda bai kalla part 2 na tsiraicin Babiyana ba, ya bi wannan account mai suna Mari, sai ya following ɗinta, za ta tura mishi. Babiyana, ba kuna yin izgilanci ma Ubangiji da cewa in na yi muku addu'a ɗaukaka kuke yi ba? Yanzu ma wannan tsiraicin da ya fito in shi ma ɗaukaka ne, Babiyana? Is it ɗaukaka? What a shame! Shame, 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 shame! Kin ce min ni 'yar ƙwaya ce, kin ce min ni 'yar lesbian dai, kin ce ni 'yar shaye-shaye ce, waye. Babiyana, sai gashi duk abin da kika lissafo a kaina duk ya bayyana a wannan bidiyon. Kuma abin da zaka gane da cewa Allah guda ɗaya ne, da hannunki kika tona kanki asiri, because nobody record you, Babiana, you record yourself. Shame on you, Babiyana. Baki gan komai ba. Wallahi azim, ko a yanzu Ubangiji ya ce, "Sayyada, ni na riga da na gama yanke miki, biya miki hakinki akan Babiyana ba," I will forever be grateful. Kuma na san ba a nan ya tsaya ba. You never see anything, my sister. A nan gidan duniya kafin ki mutu ba ki gan komai ba. Kuma sai mun mutu, da ni da ke za mu haɗu a gaban mai duka. Babiyana, kin so ki tozarta ni, ni da Dauda Kahutu Rarara. Yanzu waye a kasa? Babiyana, waye a kasa? Babiyana, Saudiyan da nake tafiya ba a banza ba ne. Zaman lafiyan da nake yi da iyayena ba a banza ba ne. Jama'a, lokacin da nake auren mai bakin zalmalulu, wato Gilli na garin Maiduguri, lokacin update din Babiyana ya fito sabo sabo, lokacin update din shi bai fito ba, ba mu rabu ba. Muna zama akan kujera sai aka turo mu update din Babiyana. Sai na ce mishi, "Baby, ka gani." Sai ya ce mini, "Kai, Babiyana nan fa ashe da sauranta, gashi nonon ta bulbulbul, masha Allah." Ashe lokacin bai san tana saba sabulu ba ne. Lokacin bai san tana saba sabulu ba ne a bagida. Ta rirrike nonon kamar mai garuwa ya kama maka ruwa, ya riƙe ruwa guda biyu aka ta riƙe su. Me bakin zalmalulu, ka san mun yi haka da kai, ka san bana sharri ko? To yanzu ka bi Maris. Maris za ta tura maka part 2. Maris za ta tura maka part 2. Ka je ka kalla nono yadda ya soka kamar slippers. Ka je ka kalla underwear. Ka je ka kalla bakin duwawu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babiyana, you never see anything. Yanda kika so ki tozarta ni da Dauda Kahutu Rarara. Yanzu waye a kasa? Ke ce a kasa, mama na, and you never see anything oh. Ha! You never see anything. Allah baya barci. Ya Allah, duk sanda na daina bauta maka, ya Allah ka ɗoraina, saboda ban san menene amfani na a duniyan nan ba. Na ce ya Allah, addu'an da ne a Saudiya, yanda take so ta tozarta ni a idon duniya, Allah ka tozarta ta. How market, Babiyana? Babiyana, na miki magana ta WhatsApp, ki je ki unblocking dina. We should continue this saga. Hey, me bakin Salmalulu, wallahi ka bi Mari za ka ga abin da nake gaya maka.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine 'yan Kwankwasiya sun ragargaji Professor Yusuf kan taɓa Madugu, wato Kwankwaso kenan. Lalle wannan abu shine ya karaɗe shafuka, inda ake ta kalla-kalla.
Ganin yadda 'yan Kwankwasiyya suka yi ca akan wannan Profeso saboda ya kira Kwankwaso a matsayin wanda kaman bai san me yake ba. Lallai irin waɗannan abubuwa sun sha faruwa a siyasar Najeriya. Gane da za ka ga idan an fita fa akwai abubuwan da in aka haɗa kai za a yi su, amma aka samu rabuwan kawuna ba za a yi su ba. Wanda wannan rabuwan kawunan shi aka samu a shekarar 2023 wanda ta kai ga shugaba Bola Tinubu ya ci zaɓe. To jama'a, lalle a mahangar siyasa fa an samu matsala, domin ku ba a taɓa yin zaɓen da za ta yi zafi kamar wannan karon ba. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin ku gane idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ai Profesa, babu sakaran da ya wuce ka. Babu, in ana neman cikakken sakare aka neme ka, kai ne lamba ɗaya. Ai ba ƙarya aka yi maka ba. Ka fito da mutum ɗaya wanda ka taimaka sama da shekara 20 da wani abu kana Amerika yawon gantalinka. Ka fito da mutum ɗaya, amsa muke so ka bamu, mutum ɗaya wanda ka taimaka kafin ka dawo arewa. Ba wai kama kama wai magana wai sakare, ai babu sakare sama da kai, babu sakare. In ana neman cikakken sakare, Profesa, aka neme ka, an ƙure fatiya. In dai aka neme ka a matsayin sakare, to kar a nemi wani sakaran. Ka je ka gama yawon gantalin ka dawo, ƙarya aka yi maka. Wa ka taimaka? Ka fito da wanda ka taimaka, ka fito da wani me ka taimaka wa arewa da shi. Ka san wani hali arewa take ciki shekara sama da shekara 20 da wani abu da kake Amerika? Ka taɓa tuntuɓar arewa ya take, a wani hali take? Kidnapping ɗin da ake yi, Boko Haram ɗin da ake yi, kashe mutane da ake, ka taɓa tuntuɓa lokacin da kake yawon abin nan ɗinka a Amerika? Kuma sannan zaka zo ka ce wani abin da jagora ya faɗa wai kai ne sakarai lamba ɗaya, kai ne cikakken sakarai Profesa. Babu wani mahaluki a doron duniya da za mu ɗaga kafa ka je ka gama yawon ka zo ka ce wai zaka taɓa jagora, wai ka nuna mutane wai ku ne arewa. Me ka sani arewa? Wanda ya baka tallan me ya sani arewa? Atikun ba za mu Atikun ba. Tambayar da muka yi muku, me Atiku yayi arewa, me yayi Adamawa? Ku fito ku amsa, mu za mu taya ku tallan Atikun. Amma kun kasa fitowa ka faɗa, ko ce ka fasa fitowa ka faɗa. In banda kama kama da lusaranci ba abin da kake yi. Mu za ka ga arewa waye kai? Nan fa aka zarge ka da sata kuɗaɗen arewa, nan fa aka zarge ka da sata har bursin ka je. Ba kai bursin ba? Ka gaya mun wata kotu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya tsaya yana kare ana tugumarsa da cin dukiyar mutane wanda yake wuyansa. Kai mun ga an tugume ka har bursin ɗin Kuje ka je. Ka amsa tambayoyi, aka kasa gamsuwa da wannan tambayoyin, ka je bursin aka kulle ka akan hakkin talakawa. Aka zarge ka da wannan wadaƙa watashin da dukiyar talakawan arewa. Ba kai aka zarga ba haka je bursin? Yaushe ka fito daga bursin din da zaka zo kalli idan yan arewa ka ce musu wai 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 Kwankwaso ba kishin arewa? Nan tsare girman Allah, Profesa, kaf danginku tun da kan mahaifinka, mahaifiyarka, billahi allazi la ilaha illa huwa, jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya fi su cancanta, ya fi su san mutanen arewa, ya fi su kishin mutanen arewa. Shekara 20 da wani abu baka ƙasa, baka arewa, baka taɓa jin kukan yan arewa ba. Ka fito kai magana akan yan arewa sai da wannan zaɓen ya to ya karato an baka kwangila za ka yi tallan Atiku Abubakar. Ku fito ku gaya mana mai Atiku Abubakar yayi wa arewa da za mu zo mu tallansa a wajen mutanen arewa da ya kamata su fito su zaɓe shi. Ka fito ka gaya mana, ko kai a karan kanka ka fito ka gaya mana. Sakare kawai za ka kalli Kwankwaso ka ce wai shi wai sakarci ne magana da kai ne sakarai, kai ne cikakken sakarai. Babu wani da za a lallabo shi da wai a lallabo shi da fatar akuya wai zo arewa. Munafikai, ku zo ku ce wai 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 Kwankwaso ne ba kishin arewa. Ku ne ba ku kishin arewa, ba ku san wani hali arewa take ciki ba. Ana kashe mutane ba ku magana, sai da lokacin buƙatar ku ta taho za ku ɗauko tallan wani ɗan takara ku zo ku ce wai a zaɓe shi arewa. An ki ai Atiku, an ki ai Atikun, ba za a yi Atikun ba. Atiku bai da amfani a wajen mutanen arewa. Me tsina na mutanen arewa? Mutumin da baka ci ɗuriyarsa ba ya zaɓi ya to za ku dinga haɗa shi da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Na hantsin tsarkin mulkin Allah, ko Fir'auna Kwankwaso ya fito da shi a siyasance, Kwankwaso ya nuna Fir'auna, wallahi sai mun zaɓi Fir'auna, ba mu zaɓe ku ba. Kat kenan, kat kenan. A siyasance ya nuna Fir'auna, ya ce Fir'auna za mu zaɓa, wallahi sai mun zaɓi Fir'auna, ba mu zaɓe ku ba. Maciya amana, mahasada, 'yan hasada, 'yan baƙin ciki, wallahi ya fi ƙarfin ku. Wallahi jagora ya fi ƙarfin ku nesa ba kusa ba. Duk baƙin cikin ka, duk masifar ka, wallahi haka zaka ga jagora ka ƙyale shi, ya fi ƙarfin ka. Da baƙin cikin za ka mutu. Wanda suka fi ka adawa da shi ma wallahi sun gurgura, sun gurgura, sun gurgura, wallahi sun haƙura sun ƙyale shi. Kafin Allah ne, in Allah ya ce shi ne, wallahi babu wani tsinanne, babu wani ɗan iska da zai ce ba shi ba ne ba.
Akan Kwankwaso, wallahi ba furfurar ka ba, ba sa gilas ɗinka ka zara ido ba, wallahi sai mun tafke ka irin ta siyasa. Ka fita sabgan mu, ka je kai tallan Atikun ka, mu je mu tallan Peter Obin mu, mi oke mu mai din mu, babu ruwanka. Constitution ya ba mu dama mu tallata wanda muke so. Kar ka shigo gonan mu, ba za mu shiga gonar ka ba. Amma wallahi duk furfurar ka, Professor Usman ko Usman kake da suna, wallahi sai mun tafke ka, sai mun zara tsabga, wallahi mun dinga tafka ma a baya irin ta siyasa. Ka fita harkan mu, ka kiyaye mu. Ka gama ya wace a wajen ka zaka zo ka nuna wani ka ce wai wani shi yake kishin arewa, wani ba kishin arewa. A matsayin ka nawa? Waye kai? Who are you? Waye kai da zaka zo ka nuna mutane wai talakan? An gama talakan da na baya, an gama yanzu su ne yace kuka ɗauki talakan gidadawa kuke cewa Allah baya amsa addu'a su, kun ta har yanzu su ne? Ba su bane ba, sun waye na yanzu, sun yi ilimi, sun je makarantu na zamani, sun je makarantu na islamiyya, sun waye, sun san kansu. Ka zo ka zara mutanen ido kana wani wai magana jagora da yau sakarci, kai ne sakarai. Babu wanda za mu ɗaga kafa, na rantsa da girman Allah, zai taɓa daraja mu da mutunci irin ta jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso mu rabu da shi. Kowa yayi tsararo yayi kaɗan mu ɗaga mai kafa, wala ba a yi shi a arewa ba wallahi. Ina kuke kishin arewa? Da ku sai ƴaƴanku sai matanku. A gaya mana kotun da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya je amsa kwari na duke talaka da ya ci. Kai ka har bursin ka je, yaushe ka fito daga bursin za ka zo kai mana wani tallan wani Atiku? Waye Atiku? Waye Atiku arewa? Dan arewa san wani Atiku? Na san muhimmancin Atiku ne? Ya san wani Atiku ne? Waye Atiku a wajen dan arewa? Za ku zo ku yi mana tallan wani Atiku? Da kai da Atiku can ku yanka ku karata.